Sauraro, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaban ƙasar Malawi ya tabbatar da mutuwar mataimakinsa Saulos Chilima a wani hadarin jirgin sama. Gwamnatin Amurka ta gargaɗi Hamas kan bijirewa yarjejeniyar tsagaita wuta da ta gabatar a Gaza wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna goyon baya. A Najeriya, masana sun soma mayar da martani kan wani ƙudurin majalisa da ya nemi a koma ga tsarin yin wa'adin mulki guda na tsawon shekara 6 ga shugaban ƙasa da gwamnoni.
Ni ina ga cewa wannan ba lalle ne ya zama tsari ba, tunda duk mutane ne in hali bai canja ba kuma ba mu canja yadda muke tafi da al'amarin mu ba, gaskiya ni ba na ganin wannan shine kawai mafita.
Za kuma a ji yadda ma'aikata da ke aiki a cibiyoyin jami'an sojin Najeriya suka gudanar da zanga-zanga tare da rufe babbar hedikwatar sojoji da ke Abuja.
Mun fito wannan zanga-zanga saboda mu nuna baƙin cikinmu na aiki da muke yi da sojoji, amma kullum sai su yi ta kuntata mana, suna duka.
To kafin mu je ga rahotanni, ga Buhari Muhammad Fage da labaran duniya.
Shugaban ƙasar Malawi ya tabbatar da mutuwar mataimakinsa Saulos Chilima a wani haɗarin jirgin sama da ya ritsa da shi. Da yake bayani ga al'ummar ƙasar cikin alhini, shugaba Lazarus Chakwera ya ce babu wanda ya tsira cikin jirgin da ke ɗauke da mataimakin nasa da mutum 9 saboda kace-kacen da ya yi. Ya faɗi ne a cikin wani daji da ke arewacin ƙasar a jiya Litinin.
The Vice President, Saulos Chilima, was traveling to attend a funeral.
Wakilin BBC ya ce mataimakin shugaban ƙasar Chilima na kan hanyarsa ne ta zuwa jana'izar tsohon ministan shari'ar ƙasar ta Malawi. Babban jami'in diplomasiyyar Amurka Antony Blinken ya ce Hamas za a zarga matuƙar yarjejeniyar zaman lafiyan da aka shirya samarwa a Gaza ta gaza aiki. Bayan tattaunawarsu a birnin Kudus da Firaministan Isra'ila, Mr. Blinken ya ce Netanyahu ya tabbatar masa da amincewa da yarjejeniyar mai ɓangarori uku. Amma ana nuna damuwa kan amincewa ta Netanyahu wadda ake ganin ba a bar dogara ba ce, saboda a gefe guda yana ta nanata cewa ba za su daina kai hari ba har sai sun kakkaɓe duka 'yan Hamas.
The manner in which the raid was conducted in such a densely
Wakilin BBC ya ce yadda sojojin Isra'ila suka kai hare-haren na ranar Asabar shine ya haifar da tambaya kan ko an kiyaye ka'idojin yaƙi kan fararen hula. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kisan da sojojin Isra'ila suka yi wa fararen hula lokacin da suka je ceto mutanen su huɗu da aka yi garkuwa da su a ranar Asabar zai iya zama laifin yaƙi. Kakakin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Hamas ma za ta iya fuskantar irin wannan tuhuma saboda garkuwa da mutanen da ta yi a yankunan da ke da cunkoso. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce kimanin Falasɗina 270 aka kashe a ranar Asabar a sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat. Tuna aka haɗa duka Isra'ilawan da aka ceto da iyalansu. Labarin na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jam'iyyar MK ta tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Jacob Zuma ta shigar da ƙara gaban kotun ɗaukaka ƙara. Tana neman a dakatar da sabuwar majalisar da aka zaɓa daga zamanta na farko da aka tsara farawa a ranar Juma'a. Tuni ta sanar da ƙauracewa zaman na majalisar na farko lokacin da 'yan majalisu za su fara shirin zaɓar kakakin su da kuma shugaban ƙasar.
Although MK has not produced evidence to back up its claims of fraud.
Wakiliyar BBC ta ce duk da cewa jam'iyyar MK bata gabatar da wani kuduri da zai goyi bayan ikirarin da ta yi na cewa an tafka magudi a zaɓen, amma ta nemi shugaban ƙasar ya bayar da umarnin sake gudanar da wani sabon zaɓe da za a gudanar nan da kwana 90. Bayan rasa rinjaye da ta yi a karon farko cikin shekaru, jam'iyyar ANC a yanzu haka tana tattaunawa da ƙananan jam'iyyu domin kafa gwamnatin haɗaka. Tana fatan samun rinjaye zai wato tana fatan samun rinjaye zai iya sa Cyril Ramaphosa ya ci gaba da zama shugaban ƙasar. Ma'aikatar lafiyar da gwamnatin Taliban ke kula da ita a Afghanistan ta yi watsi da alƙalamin da hukumar lafiya ta duniya ta fitar kan mutuwar mata da jarirai yayin haihuwa a ƙasar. Rahoton WHO ya ce mata 24 da jarirai 670, wato mata 24 da jarirai 167 ne ke mutuwa a kullum a ƙasar dalilin matsalar da za a iya shawo kanta. Kakakin Taliban ya ce A watanni 6 da suka gabata, mata 300 ne kawai suka mutu a faɗin ƙasar, wanda hakan ya sha bamban da ƙididdigar WHO. Ya ce an gina cibiyoyin lafiya sama da 350 a faɗin Afghanistan cikin shekaru 2. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ka Buhari Muhammad Fage. To yanzu sai rahotanni, kuma za mu soma daga Malawi. Kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya da ma farkon shirin, shugaban Malawi ya tabbatar da mutuwar mataimakinsa Saulos Chilima a hadarin jirgin sama. A wani jawabi da ya gabatar wa 'yan ƙasar cikin yanayi na kaduwa da jimami, shugaba Lazarus Chakwera ya ce jirgin da ke ɗauke da mutane tara ya tarwatse, babu wanda ya tsira. Jirgin na helikwafta ya hadari ne a wani daji da ke arewacin ƙasar a jiya Litinin. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mataimakin shugaban ƙasar Malawi Saulos Chilima mai shekaru 51 na jagorantar wata tawagar da za ta halarci jana'izar tsohon babban lauyan ƙasar ne. Kuma an ba da rahoton cewa jirgin sojin ƙasar wanda ya hadari a cikin wani daji a arewacin ƙasar ya sauya akalarsa ne daga filin saukar jiragen sama na Mzuzu saboda rashin kyawun yanayi zuwa Lilongwe, babban birnin ƙasar. Mr. Chilima ya shafe shekaru 10 yana riƙe da mukamin mataimakin shugaban ƙasar ta Malawi, da farko a ƙarƙashin shugabancin shugaba Peter Mutharika, wanda ya ɗauke shi daga ɓangaren aikin kamfani zuwa matsayi na biyu mafi girma a gwamnatin ƙasar. An kuma bayyana shi a matsayin mai ƙwazo a wajen gudanar da ayyukansa, amma kuma ana bayyana shi a matsayin wanda ke shan suka da zarge-zargen cin hanci da rashawa a cikin gwamnati. Na farko a matsayin mai yin zargi, kana kuma a matsayin wanda ake zargi. Shugaba Chakwera ya bayyana cewa za a sanar da shirye-shiryen jana'izar mamacin da sauran mutanen nan gaba kaɗan a yau.
The MDF is already in the process of bringing the remains to the capital.
Ya ce dakarun tsaron Malawi sun riga sun fara shirye-shiryen ɗauko gawawwakin zuwa babban birnin ƙasar nan gaba kaɗan a yau. Ofishina zai sanar da tsare-tsaren da aka yi na binne mataimakin shugaban ƙasarmu da sauran mutanen a cikin mutuntawa, daidai da irin yadda matsayinsu yake a zukatanmu.
Place they had in our lives and in our nation.
Kafin Mr. Chilima ya zama mataimakin shugaban ƙasa a shekarar 2014, shine babban daraktan kamfanin sadarwa na Airtel mafi girma a ƙasar, inda ya zama ɗan ƙasar Malawi na farko da ya jagoranci kamfanin. An ba da rahoton Mr. Mutharika na cewa zai yi aiki tare ne da mutumin da ke da riƙon gaskiya da amana, amma shekaru 4 bayan nan ne Dr. Chilima ya fara takun saƙa da shugaban ƙasa tare da zargin gwamnatinsa da rashin yin wani abin ku zo ku gani wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kare al'umma. A ƙarƙashin dokar ƙasar ta Malawi dai, shugaban ƙasa ba shi da ikon korar mataimakinsa, kuma Dr. Chilima ya sa ƙafa ya ture kiraye-kirayen da ya yi murabus, duk kuwa da cewa ya fito a bainar jama'a yana sukar lamirin gwamnatin da yake ciki. Daga bisani ne kuma ya kafa tasa jam'iyyar siyasar United Transformation Movement UTM, wacce yau lakabi da mai kawo gagarumin sauyi a ƙasar. Ya kuma tsaya takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2019 a ƙarƙashin jam'iyyar. Kafin samun matsayinsa na babbar kusa a siyasar ƙasar ta Malawi, Dr. Chilima ya riƙe wasu manyan mukamai da suka hada da a kamfanin Coca-Cola da kuma Unilever. An haifi Dr. Chilima a ranar 12 ga watan Fabrairun shekarar 1973 a gundumar Ntcheu da ke yankin tsakiyar ƙasar ta Malawi. Ya mutu ya bar matarsa Mary da 'ya'ya biyu, Sean da Elizabeth.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya, masana sun soma mayar da martani kan wani kudiri da wasu 'yan majalisar ƙasar suka gabatar, da ya nemi a koma ga tsarin yin wa'adin mulki guda na tsawon shekara 6 ga shugaban ƙasa da gwamnoni, da kuma shawarar samar da mataimakin shugaban ƙasa guda biyu daga ɓangaren arewaci da kudancin ƙasar. Kudirin da tuni ya tsallake karatu na ɗaya a majalisar wakilai kafin a gabatarwa majalisar dattawa. Masana na ganin cewa ba laifi ba ne bijiro da abin da ake kyautata zaton zai zama mafita ga ci gaban demokuraɗiyyar ƙasar. Sai dai ba lallai wannan tsari ya yi wa Najeriya aiki ba. Auwal Musa Rafsanjani na cibiyar rajin kyautata ayyukan majalisun dokoki da yaƙi da rashawa a Najeriya, wato CISLAC, na cikin masu irin wannan ra'ayi, ga kuma abin da ya shaida min a tattaunawar da na yi da shi.
Magana dai ba yau aka fara ba, an jima ana yin wannan magana. Babban taron nan da aka yi na ƙasa na 2014, akwai wakilai da suka zo suka ba da irin waɗannan shawarwarin kan cewa a yi mai da mulki karɓa-karɓa da kanin arewa da kudu. To akwai kuma waɗanda suke ganin cewa wannan ba dacewa yi ba.
Amma mu dai ra'ayin mu shine duk wani tsari da zai tabbatar da kan cewa an ba wa jama'a ma a dama da su a cikin tsarin mulki da siyasa, to muna goyon bayan shi. Duk wani tsari da za a kawo gyara, tabbatar da kan cewa demokuraɗiyya ba wata hanya ce ta sace-sace da cin mutunci da hana mutane wato zaɓe ba idan sun ci gaskiya da adalci.
Amma baka ganin kamar wannan tsari na iya haifar gamar ga da wani cikas ko koma baya? Misali, mutum ya san cewa idan ya je wa'adi ɗaya zai ba lalle mai da hankali abin da ake so.
To wannan dai tsari daman da muke yi tsari ne wanda daman ba tsari ne wanda mu muka kawo shi ba, kwaikwayon sa muka yi, to kuma baya aiki a ƙasar. An kwaikwayo wannan tsari ga wasu ƙasashe waɗanda wasu su sun jima suna yin demokuraɗiyyar, amma mu namu gaskiya akwai tangarɗa, akwai mishkila. Saboda haka dole ne a zauna a sake nazari a ga wani tsari ne zai fi dacewa ya tabbatar da gaskiya da adalci, kuma ba a ɗauki demokuraɗiyya a wata dama ta cin zarafi ko kuma sace-sace ko kuma danniya.
Wannan tsari wasu sai su ga kamar zai iya cin karo da tsarin demokradiyya ko tsarin karɓa-karɓa da ake ta magana a kai.
Wannan ɗin ma ai dole ne, ba kawai za a ce wai za a yi karɓa-karɓa ba. Yanzu ma karɓa-karɓan ake yi, tunda jam'iyyu karɓa-karɓa suke yi. Idan ka yi wa'adi shekara 8 a matsayinka na ɗan kudu, arewa shi kuma zai ɗauka, kuma wanda za a kawo sabo ɗin shi ma ba za mu tabbatar kan cewa ba za a iya ci gaba da irin maimaita abin da ake ba. Dole ne sai 'yan ƙasa sun tashi tsaye an kawo wannan magana. Babban taron nan da aka yi na ƙasa na 2014, akwai wakilai da suka zo suka ba da irin waɗannan shawarwarin kan cewa a yi mai da mulki karɓa-karɓa da kanun arewa da kudu. To akwai kuma waɗanda suke ganin cewa wannan ba dacewa yi ba. To amma mu dai ra'ayin mu shine duk wani tsari da zai tabbatar da kan cewa an ba wa jama'a ma a dama da su a cikin tsarin mulki da siyasa, to muna goyon bayan shi. Duk wani tsari da za a kawo gyara, tabbatar da kan cewa demokuraɗiyya ba wata hanya ce ta sace-sace da cin mutunci da hana mutane wato zaɓe ba idan sun ci gaskiya da adalci.
Amma baka ganin kamar wannan tsari na iya haifar gamar ga da wani cikas ko koma baya? Misali, mutum ya san cewa idan ya je wa'adi ɗaya zai ba lalle mai da hankali abin da ake so.
To wannan dai tsari daman da muke yi tsari ne wanda daman ba tsari ne wanda mu muka kawo shi ba, kwaikwayon sa muka yi, to kuma baya aiki a ƙasar. An kwaikwayo wannan tsari ga wasu ƙasashe waɗanda wasu su sun jima suna yin demokuraɗiyyar, amma mu namu gaskiya akwai tangarɗa, akwai mishkila. Saboda haka dole ne a zauna a sake nazari a ga wani tsari ne zai fi dacewa ya tabbatar da gaskiya da adalci, kuma ba a ɗauki demokuraɗiyya a wata dama ta cin zarafi ko kuma sace-sace ko kuma danniya.
Wannan tsari wasu sai su ga kamar zai iya cin karo da tsarin demokradiyya ko tsarin karɓa-karɓa da ake ta magana a kai.
Wannan ɗin ma ai dole ne, ba kawai za a ce wai za a yi karɓa-karɓa ba. Yanzu ma karɓa-karɓan ake yi, tunda jam'iyyu karɓa-karɓa suke yi. Idan ka yi wa'adi shekara 8 a matsayinka na ɗan kudu, arewa shi kuma zai ɗauka, kuma wanda za a kawo sabo ɗin shi ma ba za mu tabbatar kan cewa ba za a iya ci gaba da irin maimaita abin da ake ba. Dole ne sai 'yan ƙasa sun tashi tsaye an kawo gyara a cikin yadda ake tafi da demokuraɗiyya da yadda ake tafi da hukumomin gwamnati da yadda ake yin zaɓuna da sauransu.
Amma ku ƙungiyar ku da kuma kamar ku masu sa ido kan yadda harkoki ke tafiya, musamman shi batun demokradiyya, kai kana ganin kamar wannan tsari shine zai kasance mafita?
Ni ina ga cewa wannan ba lallai ne ya zama tsari ba, tunda duk mutane ɗaya ne. In hali bai canza ba kuma ba mu canza yadda muke tafi da al'amarinmu ba, gaskiya ni ba na ganin wannan shine kawai mafita. Mafita shine dole ne a tashi a kawo gyara, a kawo tsare-tsaren da za su tabbatar da kan cewa demokuraɗiyya ba a ɗauke ta da wata hanya ta sace-sace da cin mutuncin mutane da rashin gaskiya da adalci ba da danne waɗanda ba su da ƙarfi. Idan aka kawo wannan tsarin, ko wannan tsarin da muke da shi yanzu, muke tafiya da shi yanzu, aka kawo waɗannan gyararrakin, ina ga cewa za a samu mafita. Ko kuma shi wannan sabon tsarin da suke tunani za su kawo, in dai ba a kawo waɗannan tsare-tsaren ba, to ba gaskiya ba wani abu da zai canja. Tunda direba ne, amma mota ɗaya ce, hanya ɗaya ce.
Auwal Musa Rafsanjani na cibiyar rajin kyautata ayyukan majalisun dokoki da yaƙi da rashawa a Najeriya, wato CISLAC. To da safiyar yau mun kawo muku hira da tsohon ministan Najeriya kuma ɗaya daga cikin jigajigan da suka kafa jam'iyyar PDP, Aminu Wali, akan batun cikar mulkin dimokuraɗiyya shekara 25 ba tare da katsewa ba a Najeriya. Khalifa Shehu Dokaji ya ci gaba da tambayarsa ko me zai ce game da zargin da aka yi ta yi wa gwamnatinsa akan yin sakaci wajen tunkarar rikicin Boko Haram tun yana ɗan ƙarami.
Na cikin gwamnatin Jonathan, na masa minista na foreign affairs, kuma a bisa ƙa'idar constitution na Najeriya, ministan na foreign affairs member ne na National Security Council. Saboda haka ni ina ganin ana zargin gwamnatin Jonathan cewa ba ta yi wani ba kan wannan ba. To wannan dole ya faɗa ba daidai ba ne. Lokacin da aka ce za a yi zaɓe, ai gwamnati ta zo ce muna buƙatar a ƙara wasu lokatai, aka yi ta zargi. Amma by the time da aka ba da lokacin da ya ƙare, aka ce a je a yi zaɓe. Duk polling booths na Najeriya a ko ina yake an yi zaɓe. Me ka haka? Ai security ne. Kuma an yi dealing da wannan matsala a wannan lokacin. Sai bayan an ka da shi Jonathan an fita, sannan abubuwa suka sake dawowa.
To ambasada, shin a ganinka me yasa wannan jamhuriya ta fi kowace ƙarko a tarihin Najeriya?
To ina ganin wato tushe ko kwance tubalin kafa demokradiyyar ai muka yi shi, kuma da yawa waɗanda suka zama suna cikin waɗanda aka zauna aka taru aka yi, waɗanda suka yarda da demokradiyya ne, kuma aka faro akan ƙwaƙƙwaran tushe, kuma ko da ƙaƙabarawa aka yi, amma an yi ƙoƙari iya yi yadda za a yi ƙoƙari a sa su wanda suka ƙaƙaba ɗin akan hanya. Mun yi ƙoƙari kuma alhamdulillah har zuwa wani lokaci ai ba a taɓa yin kuka irin yadda ake kuka a ƙasar nan fiye da shekara 8 ko 9 da suka wuce ba. A lokacin ne abin ya taɓarɓare.
Kamar me za ka ce game da shekara ɗaya ta mulkin nan na Tinubu?
To, mutane suna maganganu akan abubuwa iri-iri. In Allah ya sa kai mai hali ne a yau, to babu yadda za a yi ka kwana ka wuni wasu wanda ba za ka taɓa tsammani cewa za su zo maka da wata buƙata wadda bata taka kara ta karya ba a wancan zamani, amma yanzu za a zo maka da bukatu iri-iri irinsu wanda babin ce ta kawo, kuma aikin ana yi. Amma in ka ran da aka baka albashin, in ka je kasuwa, abin da zai so maka ba zai so maka 1/10 abin da kake saida ba. Dalili, cire tallafi na mai da kuma ƙarin kuɗin wuta da waye da sauransu, da kuma lalacewar ita kanta naira. Wannan duk su suka wannan tashi hankali. Kawai dan an ce wataƙila wannan manufa ce ta Bankin Duniya da International Monetary Fund. Ba za ka zo ka ce a'a ka shigo baka san abin da za ka samu ban in ka kwan biyu. Amma ran da ka shigo ran nan ka fara tabbatar da waɗannan abubuwa. Inda an zauna an yi nazari akan abin, an abin daki-daki, wataƙila da ba a yi shi gaba ɗaya da aka yi shi ba. Ko da dai gwamnatin APC ce wacce ta tafi ma ta APC ce. Duk da haka da ya kamata da aka zo, tunda an san akwai matsalolin, to sai a zauna tukuna kar ma a fara wannan abu da a ɗauki wannan mataki da shi shugaba Tinubu ya yi ran da aka rantsar da shi, ran da ya wannan magana. Saboda haka ina ganin an yi garaje ne da an shirya, watakila sai a yi shi daki-daki a hankali a hankali har a kai inda ake son aje.
Ambasada Aminu Wali kenan, tsohon ministan harkokin waje a Najeriya kuma ɗaya daga cikin jigajigan da suka kafa jam'iyyar PDP. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 3 da minti 16 a Najeriya da Nijar, 2 da minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba a cikin shirin zamu je Afirka ta Kudu, amma yanzu bari mu je Gaza, inda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce matuƙar yarjejeniyar zaman lafiyan da Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya suka gabatar a Gaza ba ta yi aiki ba, to laifin Hamas ne. Mr. Blinken ya sake jaddada kira ga Hamas na amincewa da wannan shiri bisa sharaɗin da shugaba Biden ya gabatar kwanaki 11 da suka gabata. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mr. Blinken yana kan ziyararsa ta takwas kenan zuwa yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan fara yaƙi a Gaza. Ya kuma tattauna da iyalan Amurka fursunonin yaƙin da ke hannun ƙungiyar Hamas.
Yayin da yake bayyana yadda ganawarsu a daren jiya ta kasance tare da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, Mr. Blinken ya kuma ce,
I met with Prime Minister Netanyahu last night and he reaffirmed his commitment to the proposal.
Ya ce na gana da Prime Minister Netanyahu a daren jiya kuma ya tabbatar min da alkawarinsa game da bukatun da aka gabatar. Na kuma samu damar yin magana da Ministan Tsaro Gallant da sauran manyan jami'an gwamnatin Isra'ila da safiyar yau. Kuma a ganina akwai alamun nasara game da waɗannan bukatu. Za kuma mu ga abin da zai wakana daga gare su.
We'll see what comes from them.
Mr. Netanyahu dai bai fito fili ya amince da abubuwan da Mr. Biden ya zayyana ba, ko kuma ya ce hakan ya dace da bukatun Isra'ila kan irin abin da bayanan Mr. Biden suka kunsa. A nasa ɓangaren, Mr. Blinken ya bayyana alamu na samun ƙarfin gwiwa daga ɓangaren ƙungiyar Hamas ga kudirin da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yanke shawara a kai a ranar Litinin da ke goyon bayan abin da Mr. Biden ya sanar. Kudirin da ya yi nuni da cewa Isra'ila ta amince da abin da Mr. Biden ya gabatar tare da yin kira ga ƙungiyar Hamas da ita ma ta bi sahu. A ranar Talata ne ƙungiyar Hamas ta fitar da wata sanarwa da ke yin lale marhabin da abubuwan da aka hada a cikin kudirin. Amma kuma Mr. Blinken ya ce matsayin na ƙungiyar Hamas a kai bai kammala ba, inda ya kara da cewa abu mafi mahimmanci shine abin da shugabancin ƙungiyar ta Hamas ya faɗa a Gaza, kuma shine abin da ba a samu ba.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To ko yaya masana ke kallon amincewa da Majalisar Ɗinkin Duniya ce da wannan ƙudiri? Tambayar kenan da Usman Minjibir yawa Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai sharhi akan harkokin Gabas ta Tsakiya.
To watakil ya zama ya bambanta da irin waɗannan ƙudurori da aka yi a baya wanda ba su ci nasara ba. Dalili ko shine amfani da Amurka ta yi da kujerar naki na yi wa abin karan tsaye. To amma wannan karan, kasancewar ita ce da kanta ta gabatar da ƙudurin, duk da cewa Rasha ita ma a wannan karan bata yi amfani da ko yadda ko ki ba, wanda manufa yana nufin kamar ba wani matsala kenan. Amma shi wannan saboda dalilai na siyasa tsakaninta da Amurka din. Ana sa ran watakil wannan din ya yi tasiri, musamman tunda a dab da za a fara magana a kansa, tattaunawa a kansa, an yi wani gyara a kai wanda ya nuna cewa ƙasar Isra'ila ta amince da shi. To watakil wannan gyaran da aka yi a kai ya ɗora wa Amurka nauyin cewa ta ci gaba da matsin lamba akan Isra'ila cewa lalle ta yi biyayya ga wannan ƙudurin.
Shin menene takamaimai akan wannan shiri ko yarjejeniya?
Ita ta ƙunshi tsaida wuta nan take, wanda shi yafi komai muhimmanci, sannan da kira da dukkan ɓangarorin guda biyu akan su zo su tattaunawa akan teburi na abin da ya shafi canjin fursunonin yaƙi. Sannan abubuwa da za su biyo baya waɗanda suna da muhimmanci, amma a yanzu dai yiwuwarsu ya dogara da yiwuwar wannan abun guda biyu.
E, wato kuna ganin ita ma Hamas za ta amince kenan?
Yauwa, ita kuma Hamas ita ma kalubalanta guda biyu ne, ko kuma guda ɗaya babba. Na farko dai shine ɓangaren ta na siyasa wanda yake zaune a ƙasar Qatar ta Doha. Sun sha bamban yanzu sosai, bayanai suna nuna bambancin da ke tsakaninta da ɓangaren shugabancinta da ke cikin Gaza ƙarƙashin shugabancin shi Yahya Sinwar. To ɓangaren ta na siyasa dama tuntuni suna nuna karkata zuwa ga irin waɗannan da kuma kamar shirinsu na biyayya ga duk wani tsari na tsaida wuta, musamman aka yi la'akari da irin matsin lamba da suke samu daga ƙasashen Qatar da makamantansu. To amma matsalar ita ce a nan, shin yaya ɓangaren shugabancin na cikin Gaza, wato ɓangaren ƙarƙashin shugabancin Yahya Sinwar, wanda shi ya fi muhimmanci a wannan gabar, ƙudurin zai yi aiki a kai? Shine yanzu abin da a cikin kwanakin nan ko awannin nan zai nuna haka.
To misali kamar ita Isra'ila, me yasa ta amince da al'amarin yanzu bayan a baya shi kansa wannan tsarin a baya ta shure shi?
To akwai matsin lamba. In ta Benjamin Netanyahu ne da ba za a yarda da shi ba. Duk matsin lamba ne ya yi masa yawa, ya zo daidai da ita kanta gwamnatin tasa tana fuskantar rugujewa. A Benny Gantz, wanda ɗaya daga cikin manyan abokan haɗin gambizar da aka yi ne, ya janye daga gwamnatin. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma shine akwai ƙungiyoyi ko kuma jam'iyyun da ya haɗa kai da su wanda sun fi shi ƙarfin ko kuma sun fi shi tsatsauran ra'ayi na addini, wanda su suna ganin ma abin da yake yi a Gaza bai kai abin da ya kamata ya yi ba. Shi kam ta kan kansa inda so samu ne abin nan ya ɗore, saboda ɗorewarsa shine ɗorewarsa a mulki.
Daga ƙarshe, Kamar kenan akwai yiwuwar wannan shiri ya ɗore ya samu karɓuwa.
Akwai yiwuwar 50-50 cikin 100 yanzu aka yi la'akari da abubuwan da suka faru a baya da kuma abubuwan da suke faruwa a yanzu.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa mai sharhi akan harkokin Gabas ta Tsakiya. To idan muka sake komawa Najeriya, ma'aikata fararen hula da ke aiki a cibiyoyin tsaro na Najeriya sun gudanar da wata zanga-zanga tare da rufe ƙofar shiga ma'aikatar tsaron tarayya da ke Abuja a yau Talata. Ma'aikatan dai sun gudanar da wannan zanga-zanga ne bisa zargin da suke cewa sojoji na cin zarafinsu, inda suka ce da dama daga cikinsu na ci gaba da zama a tsare a hannun sojojin. Gadi rahoton Zubair Ahmad.
Masu zanga-zangar sun bayyana cewa jami'an sojoji na kuntata musu ta hanyar dukan su da kuma kulle su a gadroom, duk da cewa su fararen hula ne ba sojoji ba. Sun kuma bayar da misali da wani mai suna Ambrose Akbe, wanda mataimakin darakta ne a makarantar sakandaren yayan soja da ke jihar Lagos, da wani jami'in soja ya zartar da shi a jiya ba tare da la'akari da dokokin da suka shafi ma'aikatan gwamnati fararen hula sun bambanta da na sojoji ba. Hajiya Safiya Ahmadu Manu ita ce shugabar ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwar zomar ma'aikatar tsaro ta Najeriya, ga kuma ƙarin bayan da tayan BBC.
Mun fito wannan zanga-zanga saboda mu nuna baƙin cikinmu na aiki da muke yi da sojoji, amma kullum sai su yi ta kuntata mana, suna duka, har ma wata 2 da suka wuce sun kashe wani, kuma muna aiki tare da su. Akan me? Akan me za su yi ta duka mu? Ko mun yi laifi, mu ba sojoji ba ne, mu civilians ne. Jiya an kama assistant director. Assistant director a army shine brigadier general fa, amma aka kurtaye, let me say level 1, za su yi ma assistant director duka a Lagos, Iyana Ipaja, Command Secondary School Iyana Ipaja. A can ne aka mishi wannan duka. A kan me? Ya yi ta faruwa, ba wannan ne na farko ba. In wasu su za su buɗe baki su gaya maka abin da ke faruwa, wallahi za ka yi ma civilian staff da ke aiki da sojoji kuka.
Bayan aukuwar wannan zanga-zanga ta waɗannan ma'aikatan, Dr. Ibrahim Abubakar Kana, babban sakatare a ma'aikatar tsaron Najeriya, ya ma ma'aikatan jawabi, inda a ciki ya sanar da su cewa za a duba wannan korafi nasu.
I want to conclude with a single plea to each and every one of you that while respecting me that
Ina roƙon abu guda daga gare ku shine haƙuri. Kun girmama ni game da saurare na cewa ina tare da ku 100%. Ku yi zanga-zangar nuna damuwarku, kuma na yi farin ciki da kuma gamsuwa kan abin da kuka nuna. Bayan da muka saurare ku, ina son ku san lokaci ne da ya kamata ku mayar da wukar ku kube, domin ba mu damar duba wannan batu inda minista da sauran masu ruwa da tsaki za su tattauna a kansa. Manufar tattaunawar ita ce cimma matsaya da za ta kai ga samar da maslaha mai ɗorewa. Kan haka ina roƙonku da ku yi haƙuri. Minista da mu kanmu mun saurari ƙorafinku.
I will plead with each and every one of you, ministers and all of us, we have heard you loud and clear.
Ya kuma ce sun sa an kama dukkan waɗanda ake zargi da hannu a cin zarafin ma'aikatan fararen hula da ke aiki a cibiyoyin tsaron Najeriya. An daɗe dai ana bayyana cewa jami'an sojoji na yi ma'aikata fararen hula gwali-gwali tare da horo irin na soji a duk lokacin da wani abu ya faru tsakanin su. Sai dai wannan shine kusan karo na farko da aka samu sun fito sun bayyana damuwarsu a fili. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma bari mu tsallaka Afirka ta Kudu, inda jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ta ɗaukaka ƙara a gaban kotu domin hana sabbin zababbin 'yan majalisar dokokin ƙasar gudanar da zamansu na farko a ranar Juma'a mai zuwa. Jam'iyyar MK ta ikirarin an tafka kurakurai a zaɓen duk da cewa bata bayar da shaida ba. Ga fassarar rahoton Barbara Plett.
Jam'iyyar MK ta mika ƙararta ga kotun tsarin mulkin ƙasar mafi girma a Afirka ta Kudu. A cewar ta, hukumar zaɓe ta yi kuskuren na bayyana sakamakon zaɓen a matsayin zaɓen da aka yi cikin gaskiya da adalci. Ko da yake jam'iyyar ta MK bata kawo hujjojin da ke tabbatar da ikirarinta na magudi ba, ta ba da sanarwar ƙauracewa a zaman farko na majalisar. Kuma a yanzu ta ce gudanar da zaman farkon taron zai saba wa kundin tsarin mulki saboda ba za a samu isassun mambobi ba. Haka kuma ta buƙaci shugaban ƙasar ya sake kiran wani zaɓe cikin kwanaki 90. Babu tabbas ko wannan mataki zai iya wani tasiri. A baya dai jami'an majalisar sun yi watsi da ƙorafe-ƙorafen na MK, kuma duk da haka alƙalin alƙalan ya sanar da a ranar da za a yi zaman majalisar na farko.
A gaida Amina Sahali ɗan tata da fassarar rahoton Barbara Plett Usher, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
24. Sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutun ƙagaggu kuma gajerun labarai ta mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2024. Wannan ne dai karo na tara na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Kowace mace mai shekara 18 zuwa 35 na da damar shiga wannan gasa. To sai dai waɗanda suka samu yin nasarar zama na ɗaya da na biyu da na uku a baya ba su da damar sake shiga gasar. Za mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za a shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com a lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na ranar Asabar 15 ga watan Yunin 2024. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To madalla, sai a hanzarta. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai dai kafin mai sallama kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai shafinmu na kai tsaye da babban labari ke cewa nasarar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza na hannun Hamas, in ji Blinken kenan. Akwai bidiyo da muka wallafa na tattaunawa da Aminu Wali inda yake cewa sojoji ne suka kakaba mana Obasanjo. Akwai mataimakin shugaban Malawi ya mutu. Akwai dai waɗannan labarai da ma wasu ƙari har a shafukanmu na sada zumunta. To da haka muka ko in ce nake sallama da ku a cikin wannan shiri da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana, Daniel Ocha ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin. Daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba.